Ranar. Sai kuma Allah ya ce wala qad katabna fi zabur, haƙiƙan mun rubuta a littafi Annabi Dawud alaihi salam da ake ce mai azzabur. Allah ya ce mun rubuta, yanzu a faɗa mana me aka rubuta. Kuma an rubuta min ba'di dhikr, an rubuta a Taurat, a dhikr at Taurat, mun rubuta a Taurat, mun rubuta a Zabur. To me aka rubuta? Anna al-arda yarithuha ibadi as-salihun. Al-ard ƙasar aljanna, ba duniya ba. Duniya mun ce dama an linkife ta, an gama da ita, babu wani abu sunan shi duniya. Duwatsu sun zama toka, ƙasa ta farfashe, taurari sun farshe, rana babu ita, wata babu shi, sama an linkife, mutane ba magana, duniya ta ƙare. Abinda ake yanzu lahira. Annal arda ƙasar aljanna, aljanna ta wace? Yarithuha ibadiyas salih, bayina salihai su za su yi gadon aljanna. Na riga na rubuta a Taura, na rubuta a Zabura. Allah ya ce subhanahu ta'ala, ya ce kuma inna fi hadha la balagh, rubuta wannan bayanin nan kowa ya ji, balagh abu ne ya isa ga kowa, kunnen kowa ya ji, haka zai faru. Kafiri ba yadda za a shiga aljanna, ko dan wane ko uban wane. Kuma gashi nan Allah ya bayyana muna Qur'ani, wani kafirin dan shi annabi ne kaman baban Annabi Ibrahim, wani kafirin baban shi annabi ne kaman Kana'an dan Annabi Nuh. Haka kuma suna nan tafi. Wani kafirin, wata kafiran mijinta annabi ne kamar Annabi Lut da Annabi Nuh. Haka abin yake tafi, amma ba yanda za a yi saboda dangancinsu da manyan mutane a yafe musu shiga aljanna ko a musu rahma, baya yiwa. To wannan inna fi hadha la balagh, balagh an isar manzanci, kowa ya ji, liqaumin abidin, liduwan da suke abidin, masu bautar Allah, wanda suka san qima Allah. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mutane suna karanta wannan ayar, akwai an samu masu cewa maganar ba ta yi ba. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, illa rahmatan lil alamin. Alamin, musulmi, kafirai, mushrikai, duka. To wani yake ta, to wai mun ji musulmi dai rahma an sani, to amma kafiri ina rahma, wanda tunda bai yi biyayya ba ya shiga jahannama? Haƙiƙar rahma lil alamin. Yan uwa musulmi, in muka koma tarihi yanzu abin da muka karanta, qawmu Lut da suka yi wannan alfahshar, me aka musu? Eh, me aka musu? Aka juya garin ko? To cikin ummat Muhammad akwai masu wani aikin. Wa'ancan suna bauta magunki, me aka musu? A cikin ummat Muhammad akwai masu bauta magumaku a zamanin nan. Ummat Muhammad ana nufi umma wadda take ta zamani, ba shar'iyya ba. Akwai umma shar'iyya wadda ta yi biyayya, su ne musulmi. Akwai umma ta zamani wanda aka yi zamani daga lokacin Annabi zuwa yanzu har tarin za a busa ƙaho, su za a ce ummat Muhammad. Don dukansu ana iya ce ummat Muhammad, duk wanda ya zo a zamanin nan. Ga su sun ƙaru ko ba su ƙaru ba? An ƙale su, an musu talala. Abinda aka yi mutanen da ba a musu ba. Haka kuma abubuwa da yawa suna nan. Allah subhanahu wa ta'ala ai sun samu hadi rahma ta duniya, illiya Rahman wadda Allah ya faɗi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul innama yuha ilai annama ilahukum ilahun wahid. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, ya Nabi Allah, innama yuha ilai, abin da ake mini wahayi, abin da Allah ya ce mini, annama ilahukum ilahu wahid, abun bautakku guda ɗaya ne, Allah kenan, ba ku da abun bauta sai Allah. Fa hal antum muslimun, kun miƙa wuya kun yarda koko? Hal antum muslimun, kun miƙa wuya kun yarda Allah ɗaya ne? To gaskiya wanda duk ya miƙa wuya yarda ba zai bauta ma wani Allah ba. Ko na santsi, in santsi ya tsake, ba zai ce wane ba, ba zai ce shehu agaje mu ko shehu taimaka.
Ko rantsuwa zai yi, ba zai rantsuwa da wani Allah ba. Ko rantsuwan nan da ake da wani Allah yana cikin kuskuren da aka yi a wajen tauhidi, ko da yake yana cikin fi shirkal asghar, amma duk da haka hadari ne. Har shirkal asghar hadari ne, tunda malamai da suka bayanin shirkal asghar suka ce asar hadarin shi ya fi zina, ya fi shan giya, ya fi manya-manyan kaba'ir dhunub. Na sallallahu salama, Allah kare mu. Fa in tawallau, in suka ba da baya suka ƙi, faƙul, ka ce musu, azantukum ala sawa, na sanakku kun ji, kuma bayan haka kun zan maƙiyana. Yani babu tsakaninmu da ku, babu soyayya, ku sani daga yanzu. Kuma ya ce wa in adri a qaribun am ba'idun ma tu'adun. Wa in adri ay la adri, annabi ya ce ban sani ba, azabar da nace tana nan tafe, ku shirya, tana nan fa tafe, amma tana kusa ko tana nesa, Allahu a'lam. La adri, wa in adri la adri aqaribun am ba'idun ma tu'adun. Alƙawarin da aka muku na azaba yana nan tafe, amma kusa yake ko nesa, Allahu a'lam, ni dai ban sani ba. Amma haƙiƙan Allah ya muku alƙawari cewar in dai ba amsa kira ba, haka zai faru. To kun gani wannan cikin rahma ce ko? Su kuwa an can a lokacin za a ce gobe sai annabi ya tafi, sai a juya garin, ko a babbake su, ko kuma gobara, ko kuma guguwa, ko kuma abubuwan da duk muka karanta na kowane annabi. Amma gashi annabi an ƙin, sai dai a musu abu khas, mutum 10, mutum 20, mutum 30, 100 su tafi, kamar da ya samu yaƙin Badr, aka kashe manya-manyan kafirai guda 70. Kaga wannan alkawari ya faɗa su, aka ja su aka jefa cikin rijiya. Annabi ya zo tsaya bakin rijiyar ya ce wane da wane da wane da wane, ya ce alkawalin da na muku kun gan shi? Umar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulallah, kana magana wanda suka mutu har sun zama mushe? Ya ce ya Umar, inda kake jina haka suke jina, sai dai ba za su yi ba da amsa ba. Alƙawalin da na ce muku an muku kun gan shi ko? To ni na ga wanda Allah ya mini, ku ko sun ga wanda Allah ya muku na wuta da jahannama da tashin hankali. Allah ya ce innahu ya'lamu al-jahra min al-qawl, Allah ya san abin da aka bayyana. In muka faɗi muka bayyana, Allah ya ji ya sani. Wa ya'lamu ma taktumun, in muka rufe a cikin zuciya ba mu furza ba, Allah ya sani. Ma'ana duk ɗaya ne gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in adri la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ila hin. Yace ban sani ba, bai la adri, ban sani ba, la'allahu fitna, ashe jinkirta wannan da aka muku mai ya fitina ce, ta lala ne aka muku. La'allahu fitna, jinkirta nan mutum yana zagin Allah, dukiyar shi tana karuwa, lafiyar shi tana karuwa, iyan shi suna karuwa, yana sako Allah yana ƙara mishi. Kan mutum ya tsammanin wannan shine talala, lokaci ne kawai aka bashi. Fitna, fitnatun lakum wa mata'un, jin daɗi, ila hin, har wani lokaci, a ji daɗi har wani lokaci, a kashe, a ɗaure, a ƙwace, a yi kaza, zaluncin da wa'an suke yi, ka ji daɗin ka har wani lokaci. In ko lokacin ya ƙare, to ka kuka da kanka. Fitnatun lakum wa mata'un ila hin. Sai kuma qala, annabi ya ce rabbihkum bil haqq, Ubangiji ka hukunta da gaskiya. Kuma wannan addu'a ce, ba amr ba ne, Allah hukunta yake da gaskiya. Wa rabbuna Rahman, Allah Ubangijinmu Rahman, rahmar shi ta shafi kowa. Da ya ce wa rabbuna rahim, sai mu ce kawai sai yan aljanna, ba za a ba kowa ba. Amma rabbuna a duniya nan Rahman, bal ma ƙasar Turai sun fi mu ni'ama. Me yasa suka fi mu ni'ama? Saboda ita kenan a duniya, in suka gama daga nan, daga kuma mutuwa sai jahannama, sai wuta. Kuma mun yi bayanin suna abin alheri, amma Bassa samun sakamakon haka. Sakamakon haka a duniya ba gobe ba. Su yi abin alheri, a musu ruwan sama, an biya su. A ba su kayan ci gaba, an biya su. A ba su lafiya, an biya su. A ba su kuɗi da wannan, an biya su. To amma yawmal qiyama da za a biya mummunai lada, su ba su da shi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah ya ce aikin da kafirai suka yi, sai mu kai shi mu maida shi toka ranar guguwa. Toka ranar da ake guguwa, za a same ta? Babu ita. To haka haka duk aikin kafir yake. To an biya shi, an zalunce shi? A ba zalunce shi ba. Yana yi ana biyan shi, yana yi ana biyan shi a duniya. Duk abin da ya an biya shi a duniya. Inda da haka Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihat wa huwa mu'min, ya aikin ƙwarai ya zamanto mummuni, to wannan zai samu aikin shi, fala kufrana li sa'i. Qala rabbi ihkum bil haqq wa rabbuna ar-rahman. A duniya rahma da ta shafi kowa. Al-musta'anu ala ma tasifun. Muna neman tsari, muna neman taimako akan mummunan sifar da kuke ce ma Allah. Allah ke shi Allah. Da haka wannan shine tsarkakewa, kuma shine ƙarshen suran.